Da suka yi tsufan su roƙo suke Allah ta'ala ya ɗauki rayuwarsu. Ina Kano sati kaman 4 da ya wuce, na ziyarci ɗaya daga cikin iyayenmu, Alhaji Aminu Ɗanta ta uba yake gare mu, kuma kamar yadda na sha faɗa, yana ƙaunata don Allah, matuƙar ƙauna, yana so na na haƙiƙa. Iya ce waɗanda zan kalla na ce iyaye ne, kuma yana ce waɗanda nake ganin su su ne dattawan Najeriya, dattawa na haƙiƙa da muke da su. Dattijo ne kuma mutumin kirki ne. Hadha huwa ma nahsibuhu wallahu hasibuhu wala nuzakki ala Allahi ahada. Shekarar sa 90 da yan kai, muna tadi, ya ce min wallahi malam, ni ban san me yasa Allah ya banni a bayan kasa ba har yanzu. Duk abokai na sun kare, wallahi na fi sha'awar na tafi. Nace baba, Allah yana son ka ne. Me dalili? Na ce ai annabi ya ce mafi alkhairin ku shine wanda kwanakinsa suka yi tsawo a duniya kuma ayyukansa suka yi ƙwarai, suka yi yawa. Yanzu a yau kayi ba asuba, ya ce haka ne, kayi azahar haka ne, kayi la'asar haka ne, kayi magariba, ya ce haka ne. Na ce kuma kayi isha, ya ce duka na yi. Na ce to wanda ya rasu ai bai yi su ba. Yau aikin alkhairi nawa kayi? Ba za ka iya irga ba. Wanda ya riga ya tafi shikenan, sun kare masa. So da Allah ya tsawaita ba kwanan dan iya son ka ci gaba da bauta masa ne. Ai hatsarin tsawon kwana shine zama mutum ya zama ya yi kwanaki kuma yana cikin sabon Allah. Kaga mutum ɗan shekara 80 a gidan giya, ko kaga mutum shekararsa 80 da matan banza, ko mai shekara 80 ko 90 a duniya amma tunaninsa duniya ne ba lahira ba. Kuma duk inda ake harkar duniya yana gaba-gaba, kuma baya tunanin Allah a harkar duniya sai me? Sai ita duniyar. Wannan shine abun tsoro, shine wa sharrukum man tala umruhu wa sa'a amaluhu. Hatsarin shine a daɗe a duniya a cikin sabon Allah, wannan bala'i ne. Ya da shi yasa ka'ida idan kwanakin mu suna karuwa, kusancin mu ga Allah ya riƙa karuwa, ya zama imanin ka da yau ya fi na jiya, na gobe kuma zai fi na yau, kuma ga dattakun ka na karuwa, shine fa addini. Amma babu hatsarin da ya wuce kana dattijo, yadda ɗanka yake mu'amala da duniya kai ma haka kake. Wani lokacin ma ka fi shi makanta akan duniyar, to an shiga uku. Allah ya ji kan Haruna Uji, ya ce in an girma a san an girma, don Allah a rinka tunani. In ka girma kan ka san ka girma mana. Shi yasa nakan ji tsoro na ga mutum yana ɗabi'un da 'ya'yansa suke yi. Yasa dattawa a riƙa jin tsoron Allah. In mutum ya shekaru suka manyanta, ka fi 'ya'yanka yin sallah akan lokaci, ka fi su yin azumin nafila in kana da lafiyar da za ka yi, ka fi su karatun Qur'ani. Don me? Don kai ne role model ɗinsu da kai suke koyi. Duk abin da ba ka so a yi, to kai kar ka aikata. Babu takaicin da ya kai a ga babanka yana abin da bai dace ba a cikin mutane. Shi yasa nakan yi nasiha ga dattawa, don Allah auren yarka ne ko auren ɗanka ne, don Allah addininmu da kalca bai dace ka je kana rawa a wurin ba. Nakan ji kunya na ga mutum shekararsa bila adadin ya furfura ko ina, wai tsaya yana wai a wurin auren yarsa. Haba, ai an yi asara. Shi yasa an ka zo nan sai ka ce mun gode wa Allah da ya sa dattawa suka haife mu. Ba mu taba ga iyayenmu suna wannan shedancin ba, ba mu taba gani ba. Ba za ka taba ga in dattijo haife ka wai ka gan shi wai a gaban ka ya zo yana zubar da mutunci, ba ka taba gani ba. Kai ka san dattijon ka an fito a masallaci ne, shikenan an shiga gida. Abin da ka sani kenan, an tashe ku sallar asuba, tashi ku masallaci. Haka muka san dattawan mu, Allah ta'ala ya gafarta musu ya ji kansu. Shi yasa Allah ya ce a hasiban nasu ay yutraku ay yaqulu amanna wa hum la yuftanun. Sai ce wa laqad fatanna alladhina min qablihim. Haqiqa mun fitinu waɗanda suka rigaye su. Wala ya'lamanna Allahu alladhina sadaqu. Da haka Allah yake bambance masu imanin gaskiya, wala ya'lamanna al-kadhibina, kuma da wannan yake bambance makaryata a imani. Shi yasa Ibn al-Qayyim rahmatullahi alai, Ibn al-Qayyim al-Jawziyya yana cewa du'iya an-nasu ila al-huda, du'iya an-nasu ila al-huda fa aqbalu, fa wudi al-bala'u fa thabata as-sadiquna wa farra al-kadhibun. An kira mutane zuwa ga shari'a, kowa sai amsa ni musulmi ne, ni musulmi ne na ƙwarai, ni mai bin sunna ne. Yace sai aka sanya jarrabawa bala'i. To a nan masu imanin gaskiya sai suka tabbata, suka ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wa farral kadibuna, masu imanin ƙarya kuma suka yi barin imanin su suka bar wajen. In Kai wasa kana shiga jarraba sai a ce matar da ka aura ne mai farar kafa ce, dalilin ta Allah ya jarrabe ka. Ko ka je wajen boka ya ce an tsaya a kanka ne, a tsaye suke a kanka, ai kaɗan ka gani, amma da Allah ya taimake ka zo nan wurin ka yi sa'a. Kuma sai riƙa magana wai da babu da babu, kuma sai ce maka za a dawo maka da kuɗinka da ka rasa da asarar da kai, dan nan gaba kaɗan zai dawo, duk za su dawo, wata 6 ne. Amma kai me za ka bashi? Kuma kuɗi za ka bashi. Kai gaji wani bala'i. Kuma shi zai dawo maka da shi, amma kuma za ka biya shi kuɗi. Abba, ai wata cuwacuwar ma ba iya ta ba. Shi ne baka kuɗi kuma kuɗi za ka bayar, to ba wa kansa batun asali. To shi yasa kar mu yadda Allah ya jarabe mu kuma a raba mu da Allah. Mu yi haƙuri, wannan jaraba daga wurin Allah take. Allah ya san da halinmu, ya san da jaraba wanda ya yi. Idan muka zauna tare da shi muka ci gaba da bin sa, Allah ta'ala zai dawo mana da wannan ninkin baninki. In mun ɗauki kissar nun wal qalami wa ma yasturun, ma anta bi ni'mati bi rabbika bi majnun wa inna laka la ajrun ghayru mamnun wa innaka la ala khuluqin azim fasatubsiru wa yubsirun bi ayyikum inna rabbaka huwa alam biman dalla an sabili huwa alam bil muhtadin. Sai ce me? Fala tuti'il mukaththibin waddu law tudhinu fayudhinun wa la tuti' kull halafin hammazin masha'in manna'in lil khairi utillan ba'da dhalika an kana zamalin idza tutla alayhi ayatuna qala asatirul awwalin sanasmuhu ala al-khurtum inna balawnahum kama balawna ashabal janna إذ أقسموا ليصرمنها مصبحين ولا يستثنون فطاف عليها طائف من ربك وهم نائمون فأصبحت كالصريم فتنادوا مصبحين فنغدوا على حرثكم إن كنتم صارمين فانطلقوا وهم يتخافتون ألا يدخل النار عليكم مسكين وغدوا على حرد قادر فلما رأوها قالوا إنا لضالون. سيسمي بل نحن محرومون. قال أوسطهم ألم أقل لكم لولا قالوا سبحان ربنا. Idan ka koma Faidul Gaffar rahimahullah a tafsirinsa ya ce a littafin Faidul Gaffar cewa daga baya Allah ya mayar musu da gonar da ta ƙone, ita wannan gona da suka dawo zuwa ga Allah. Qala awsatuhum alam aqul lakum laula tusabbihun qalu subhana rabbina inna kunna. Sai ya ce fa aqbala ba'dhum ala ba'di yatalawam, suka fara zargin juna saboda laifi bai da ubangida. A daga ƙarshe Allah ya mayar musu. Kaga su laifi ba suka yi, Allah ya ƙona gonarsu, amma da suka dawo suka bi Allah, Allah ya mayar musu. Bare muna kyautata zato ga 'yan uwanmu da Allah yake jarrabawa a kasuwannin nan, ba ya jarraba su ne don sun yi laifi ba, muna ganin imaninsu da Allah na bisa ga zaton alherin da muke musu, tare kuma da 'yan adam ne, duk ɗan adam tare yake bai cika 10 ba. Muna roƙon kuma kowa yi wa kansa hisabi, mu ƙara kyautata alaƙar mu da Allah wajen ƙara yawaita binsa da kuma takaita sabonsa da muke yi. Wannan zai ƙara wa kasuwancinmu da dukkan abin da muke albarka. Allah ta'ala ya ƙara wa rayuwarmu albarka. Subhanaka Allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Allah ya ji kan iyayenmu da malamanmu da zuriyarmu. Allah ya rayar da mu akan musulunci, ya ɗauki rayuwarmu akan imani. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wallahu ta'ala a'lam.